Matar Soja, littafi na ɗaya. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani iko da dama na shigo littafin Matar Soja. Littafi na ɗaya, babi na ɗaya. Inda duka-duka dai Matar Soja, inda duka-duka zan iya ce Matar Soja dai babi ɗaya, babi biyu ne. Babi biyu ne a cikin littafi na ɗaya, ba za mu kai babi uku kamar yadda labarin suke kaiwa babi uku ba. Matar Soja dai kowane littafi babi biyu za a yi saboda wasu dalilai. Don haka nake cewa alhamdulillah, mu je zuwa farkon labarin namu dai, littafin Maman Shukur, wato Aisha Muhammad. Matar Soja. Wasu na hango suna gudu suna wani irin waƙa wai tuluka tuluka babbar soja, tuluka tuluka babbar doya. Yara uku ne waɗanda za su kai kimanin shekara 15 biyar suna ta tika uban gudu babu wasa, suna kurma ihu tare da cewar tuluka tuluka babban doya. Juyawa da zan yi sai na hango wata yarinya ‘yar madaidaiciya wadda ita ma ba za ta wuce shekara 15 ba. Amma ta fi su ƙiba, kana ganin ta kaga ƙosasshiya lafiyayyar yarinya ‘yar duma-duma da ita. Jikin nan nata mulmul luwai-luwai kamar dabino. Tana da matsakaicin tsawo daidai ita, iya abin da na iya hangowa kenan a tare da ita, amma ku ɗan yi haƙuri, idan ta matso kusa da ni sai in faɗa muku siffarta yadda na gani. Gudu ita ma take tana wani irin waƙa, gudu take tana cewa yau sai na ci ubanku, yau sai na ci uwarku. Wace ce tuluka? Ina yaya Hamma ya ce a daina ce min tuluka, wallahi ba zan taɓa yadda na bar ku ba. Gudu suke yi, gudu take yi. Haka zalika yaran nan ba su daina ce mata tuluka babban doya ba. Yayin da suka juyo suke cewa to in kin isa ki biyo mu ki hana mu, ki kama mu mana, in kin isa ki biyo mu ki kama mu mana, kina nan ƙatuwa ƙiba ta hana ki guduwa wuya. Ai kuwa suka ƙara birkita mata lissafi, nan take ta ƙara ƙarfin gudunta. Gudu take har suka fara fita wajen ƙauyensu, sai da suka kai bakin titi. Sun tsallake titi, ita kuma tsabagen ta zuciya ga fushin da yake kai mata, ko kallon titi bata yi wata shige. Ai kuwa ji nai wani irin ƙara ki mota ta taka birki, wadda sai da ya sa yarinyar nan ta tsorata ta koma da baya da gudu. Motan ya sauka gefen titi, wa za ta gani? Yayanta Hamma ne ta gani ya fito daga mazaunin direban kusa da mai tuƙi. Ta gama tsorata, jikinta na rawa, ya ƙariso ya ɗauke fuskanta da wani uban mari. Ba ki ganin hanya ne sha sha sha, saboda rawan kai da rashin nutsuwa irin naki? Inda kin mutu fa. Sai wani irin yanayi ta tsaya ta ce ya haka ya haƙuri. Ba su Ati ne suke ce min wai tuluka ba? Ta ce to shikenan, ƙarya suka faɗa, ba tulukan ba ce ke? Ta fara kuka ta ce ni wallahi ba tuluka ba ce. Ce wuce mu tafi gida. Ki ce ma mama an jima zan shigo. Ta ce to, tana kumbure kumburenta ta wuce ta yi ƙofa. Duk ran da na kama su wallahi sai na musu shegin duka na lahira, sai ya fi su jin daɗi. Ta wuce da gudu ta koma cikin ƙauyensu. Lokacin da ta koma ƙauyensu kuwa, ko gida bata je ba, ta je gidan goggo, babu ko sallama ta shige gidan goggo, ta hau jikin goggo tana kuka. Goggo ta ce haba yar nan, lafiya? Ta ce goggo ba su Altine ne suke ce min tuluka ba. Goggo ta ce to ya isa, ke shiru ki daina kuka kin ji. Ta share hawayenta ta ce kar ki damu, har gidansu zan je na yi musu magana in ci musu mutunci, ya isa haka. Haka ta yi ta lallaɓa ta har ta daina kukan nan, ta fara bata labari, ta ce yaya fa yaya Besha ya ce yau yana zuwa zai zo. Ta ce ku ni dai goggo na fi son gidan nan, daga gani daga ni sai ke nake buƙata mu zauna, ko ma waye ba na son shi, wallahi ba zan yadda ba haka yanzu kawai shikenan ni zan tashi in barki ne sai ki dinga raba mana kayan daɗi da mutane, idan kuma ni da ke ne shi kaɗai ne, mu kaɗai ne za mu cinye abin mu. Goggo ta ce to ya isa.
Idan ya zo zan kore shi. Ta yi murmushi ta ce, yauwa goggona, na gode, shi yasa nake ƙara son ki. Don haka bana wani abin nan ma, kuma shi yasa bana so na yi nesa da ke. To bari ma na yi miki shara sai ki bani kuɗin iloka ko? Ta ce to shikenan, in maza ki yi shara ki gyara gidan tas. Tashi ta ce gaskiya ne goggo, sai kin yi wanka zan baki, tun jiya rabonki da wanka. Tana ta kumbure kumburenta ta je ta yi wanka. Ta ce to bari na gyara gidan ɗin na sa kaya. Ta karɓi ₦50 ɗin da goggo ta bata, kawai sai ta kama hanya ta fita. Lokacin kuma magariba ta kawo kai. Tana kaiwa gida kuwa ta shigo da sadaf sadaf kamar mara gaskiya. Ta je ɗaki daidai lokacin da mama take sallah, ta yi alwala, ita ma ta zo ta yi sallah. Tana idarwa ta ɗaure fuska. Ina kika je? Ta ce wurin goggo mama. Ta ce ƙarya kike, ba tun ɗazu da safe baban ke turo a kira ki ba kenan ba? Ta fara kame kame, ta ce mama wallahi dama mama. Maman ta daka mata tsawa ta ce dama me? Ta fara kulo-kulo, ta zaro ido tare da cewar mama ba su Altine ne suke ce min tuluka ba? Mama ta ce shine ke kuma kika bi su kuka yi dambe ko? To mama, bin su ne, amma kuma ai su ma sun gudu. Mama ta ce to shikenan, ba na gaya miki kar ki kuskura ki ƙara yin hakan ba? Ta ce ba aiki na saki ba ne da kika fita tun da safe kika gudu kika fita. Wai me yasa baki jin magana ne kam? Me yasa baki jin magana ne? Kin girma amma har yanzu kwakwalwanki ta yara ce. Mama yi haƙuri, mama ta ci gaba da faɗa. Ana haka yaya Hamma ya shigo ya ce me ya faru ne? Mama ta faɗa mishi, ya ce a kan titi na ganta lokacin mu ma mun zo mun kusa mu buge ta da mota. Jikan goggo ne da ya zo yau yarinyar nan, kin ga yadda take ta wani tiƙan gudu kuwa? Mama ta kai mata mari ta ce wallahi Besha, na gaji da wannan yarinyar da halayyar nan naki. Kin gundure ni, kin gunduri barikin sojoji. Wai kin gundure ni, to barikin sojoji zan kai ki. In ya so in kai ki wurin soja ya hora ki. Mama na faɗan sunan soja ta tsorata ta fara bata haƙuri, domin a rayuwarta babu abin da take tsoro kamar soja a rayuwa. Duk inda ta ga soja da kaki a jikin shi to ba za ta taɓa zuwa wurin ba. Ta dinga kuka kenan saboda soja ne ya karya ma ɗan tala saurayinta ƙafa ranar da suka je ya sa ta a gaba, ta ga wani soja babu imani ya dinga dukan ɗan tala har sai da sojan nan ya karya mishi ƙafa. Gashi mama na yawan bata labarin mugaye ne sojoji da kuma yadda suke da ƙarfi, ga ɗaure fuska, an ce ma sojoji ba su dariya. Ta dawo daga tunanin da take ta ce mama don girman Allah ki haƙuri, kar ki kai ni barikin sojoji a hora ni. Allah ko me kike so daga yanzu zan dinga yi miki, na daina yawo daga yanzu, na yi alƙawari. Tana magana tana kuka. Mama ta ce ai baki isa ba yarinya, gobe goben nan ni da babanki za mu kai ki barikin sojoji, mu je tasha mu kai ki. Ta shige uwar ɗaka ta koma wurin yaya tana masa kuka, da yake tsakanin wa da ƙani sai Allah. Haka ya share mata hawaye, lallaɓa ta yana bata haƙuri. Suka bi ta suka fito, ya sa baki har mama ta haƙura ta tashi ta rungume mama tana ta murna. Farko somin taɓi daga cikin littafin Matar Soja, littafi na ɗaya, babi na ɗaya. Don haka nake cewa ku biyo ni mu je zuwa a cikin littafin Maman Shukur Aisha Muhammad, Matar Soja. Malam Husaini shine mahaifin Malam Husaini da Karima su ne mahaifa a wurin iyayen Besha. Mutane ne masu matuƙar mutunci da amana, ga sanin ya kamata. Allah ya azurta su, su uku ne ‘'ya'yansu, amma Amina da ‘'yar autansu wato mafaɗaciya ce, sarkin tsiwa ne ga tsoron soja, kuma tana da taurin kai sosai, wato Besha. Besha yarinya ce kyakkyawa ta ƙarshe, baƙa ce amma tana da sheƙi, black beauty ce, tana da daradaran idanu farare tas, ga ɗan ƙaramin bakinta nan mai kyau, lips ɗinta nan ma haka ya kasance, tana da dogon hanci, komai nata yana haɗu ya yi daidai, wadda ya ƙaro da dimple ɗinta suka haɗu suka ƙara mata kyau. In ta yi dariya da daddare sai ka ga haƙoranta saboda tsabar hasken su, tsabagen farin su. Gashi kuma Allah ya hore mata har gadon bayanta, sai dai ita gashin nan nata ba baƙi ba ne, yana da jaje-jaje a ciki yadda ka san gashin Turawa, wadda ya kwanta a gadon bayanta ba kaɗan ba baƙi. Haka ya kasance yarinyar nan ba dai kyau ba kam, ba a magana. Dalilin da Abin da yasa ƙawayenta suke ce mata Tuluka kuwa saboda tana da ƙiba ne daidai gwargwado, ba za a kira ta ramammiya ba. Bulbul take a cike da ita, domin a cikin 'yan matan ƙauyen nan duk ta fi su ƙiba. Ga ta kuma akwai diri, duk da dai shekarunta 15 ne a yanzu, hakan bai hana dirin ta fitowa ba. Akwai ta da lafiyayyun hips, kai wani abin ma sai in tana tafiya sai ma kaga kaman da gangan take jujjuya su saboda suna da matuƙar ɗaukar hankali. Dukiyar Fulani a wurinta kuwa ba a magana, wadda na mamanta ta gado, don wani kallo da na ma sai in ga kaman tafi maman ɗin cikar su. Haba, abin ba a cewa komai, don haka a wurin mamanta ta gado, don mamanta ma haka suka cika ƙirjinta luhu-luhu kamar za su yi magana. Goggo da kuka ji tana faɗa kuwa ba fa 'yar uwarsu ba ce, a'a, zaman tare ne kawai. Wata rana ne fa tana cikin tafiya sai ta ga Goggo ta ɗauko kaya niƙi-niƙi, ta karɓi kayan ta kai mata gida. Inda ta ga gidan da datti ta share mata. To tun daga nan ne fa soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakanin Goggo da Besha. Har gidansu an sani, wani zubin ma har kwana take yi a can gidan. Goggo dai wata dattijuwa ce, dattijuwan arziki, domin aƙalla za ta iya kai shekara 75. Yaranta kuwa ba su da yawa, yaronta ɗaya ne kacal a duniya, wato Alhaji Umar, yana da mata mai suna Hajiya Amina. Su ma yaronsu ɗaya ne, Bashir, shekaran shi yanzu 30 a duniya. Goggo tana da matuƙar kirki kuma tana matuƙar son nan jikan nan nata saboda shi kaɗai Allah ya bata. A kullum burinta ya yi aure ya haifi yara da yawa domin kawai ta ga zuri'anta ta bunƙasa. Shi kuma Bashir bai da ma plan ɗin aure a yanzu gaba ɗaya a ƙasa. A waje ya yi karatun shi, inda soja ne yanzu. Bayan ya gama ne ya dawo gida, yana aiki a barik ɗin Abuja. A can yake zama. Kyakkyawa ne sosai na ajin farko, fari ne tas, ga dogon hanci, ido mai kyau, ga saje da ya ajiye kaman Balarabe. Ya haɗu iya haɗuwa, sai dai baya ji. Haka zalika kuma baya magana sosai, baya yawan dariya, kullum fuskan shi a ɗaure yake. Gashi ya tsani raini, baya son kuma rashin kunya sosai. Ya je wurin Goggo musamman saboda har kuka sai da ta yi wai baya zuwa wajenta, shine ma ya ɗauki hutu na sati 2 ya je wajenta ya sati 2. Ya ce Goggo da rigima, daɗi yayi yayi da ta koma birni ta ƙi, a nan cikin garin Kano, amma ta ƙi. A halin yanzu dai tana damun shi ya je, shine fa ya tattara ya tafi wannan wajen. Washe gari, gari na wayewa da safe kaman da gaske Besha ta yi aikin ta tsaf na wurin mama, inda ta je ta yi fiskan tausayi. "Mama, dan Allah na je wurin Goggo?" Mama ta ce, "To ki je mana, kar ki bi ko ina, kina ji na?" Ta ce, "Shikenan, na ji mama." Lokacin da ta fita kenan har ta dawo sai can ta ce, "A'a mama, zan yi wanka." Ta ce, "To shikenan." Take ta je ta ɗibo ruwa ta yi wanka, ta shirya ta tafi gidan Goggo. Tana shiga gidan Goggo kuwa ta tsaya a bakin ƙofa ta ce, "Goggo, kin kori jikan nan naki ko kuma menene?" Goggo ta ce, "Haba Besha, ki bar shi ya kwana 2 mana, in ya so sai ya tafi." Ai kaman ta ƙara wa Besha gishiri ta fara buga ƙafa a ƙasa tana kuka. "Wallahi Goggo, ni fa ba zan yadda ba, zai bar gidan nan ne kawai. Goggo na fa ni kaɗai ne kawai. Zai zo ya wani yi ma mutane iya yi, ya zama a gida yana yi ma mutane kwaɗayi. Wallahi Goggo, ni ba zan yadda ba, kawai ma duk ya zo ya cinye mana kayan daɗi da kayan zaƙin mu da na maƙulashe. Ki kore shi kawai, ni ba zan yadda ba." Tana ihu tana buga ƙafa har da hawayenta. Firgita ya farka daga baccin da yake yi mai daɗi saboda kukan da ya je. A firgice ya ɗauko ya sauko domin daga kan gado ya zuro jallabiya ya fito tsakiyar gida yana, "Goggo, lafiya, me ya faru?" Besha ta juyo ta kalle shi, duk yadda ta so ta yi masa magana da rashin kunyanta amma ya gagara saboda ta gagara saboda wani kwarjini da ya yi mata. Gashi kuma kyakkyawa kamar bature, hakan bai hana ta murguɗa baki ba ta ce, "Ai gidanmu ne kawai zaka zo ka wani zama, ka tashi ka bar mana gidanmu, ba goggonka ba ne, goggona ne ni kaɗai, kuma wallahi ko ma me dai ka tashi ka tafi, kuma ko da ta ka ice cream da madara ma ni ba za ka sha min kayana ba." Goggo ta ce, "Besha, me yasa baki da kunya ne? Wannan bai girme ki ba ne?" Ta kaɗa ido tare da girgiza ƙirji ta ce, "Goggo, to me ruwana?" Bashir sake baki yana kallonta, ƙaramar yarinya ce da ita. Inda ya yi aure da wuri ya tabbata da yanzu ya haifi kamanta, shine wai take masa rashin kunya. Jiya ta ƙara cewa, "Na ce ka ɗauko kayanka ka bar gidan Goggo, ka bar gidan Goggo ko?" Ta wani tana ta wani girgiza, subhanallah shine kalmar da Bashir ya faɗa, don yanda ƙirjin nan nata suke girgiza a gaban shi sai da ya haɗe yawo can ya ɗaure fuska ya ce, "Baki da hankali ne?
Ni kike wa rashin kunya? Sha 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 shedan. Duk da ta yi matuƙar tsorata, amma sai da ta ƙara murtuƙewa ta ce, an yi maka ɗin, ni ka tashi ka bar min innata. Tana murguɗa baki. Ai bai san lokacin da ya yi kanta ya kife ta da wani uban mare ba, ai sai da ta ga wasu taurari saboda azaba. Ya ƙara yin kanta da gudu ta laɓe a bayan Goggo tana hawaye, shi kuma ya tsaya yana huci. Goggo ta ce masa, haba dan Allah, ka yi haƙuri mana, tun da ke ma baki jin magana Besha, yanzu wannan tsaran ki ne? Ta ce eh ɗin mana, ni ya tafi kawai in bana buƙata ya takura mana. Shine wani abu dai kawai yana so dai kawai ya cinye mana kayan daɗi ne. Wallahi wallahi Goggo sai ya bar gidan nan ba. Ba tsammani ta ji ya damƙo ta, ya yi filli da ita, ya falfala mata lafiyayyun mari, tana faɗuwa ya bul da ita. Za ta yi magana, Hammana ya ce, dama baki da kunya ko? Abokina kike wa rashin kunya? Lallai ke riƙa wuyanki ya isa yanka, to zan gyara miki zama. Goggo ta ce, da Allah bar dukanta. Amma bar dukanta ya isa. Yayi yayi, ki shiru ke kuma, kin ji ya kusa tafiya. A zuciya ta miƙe, sai da ta kai zaure ta ce, Goggo, daga yau ba zan ƙara zuwa gidanki ba, kuma mun ɓata tunda kin fi son jikanki a kan ni. Tana kuka ta fice daga gidan. Tana komawa gida ta zauna tsakiyar gida ta cika fam, sai kumbura take ta yi. Mama na fitowa ta ce, Besha, me ya faru ne kike ta kumbure kumbure? Ta yi mamaki da ta ganta a haka. Ina ta je haka? Wurin Goggo ne da ta je ta dawo yanzu. In ta tafi wurin Goggo da har dare wani zubin ma a can take kwana. Mama ta ƙari sojanta ta ce, lafiya auta na ga kina fushi? Kaman jira take kawai sai ta sake kuka. Yana zuwa ta ce, mama, ba Goggo ba ne. Tana magana irin ta yara tare da shagwaba. Mama ta ce, me Goggo ta? Ta ce, mama ta fi son jikanta a kaina, kuma ni ba zan ƙara zuwa gidanta ba. Tana magana tana kuka. Mama ta ce, yau kuma an gan ku a rana kenan ke da goggon taki, me ya faru? Ta ce, mama, wai dan na ce kawai ta kori jikanta nan ne, ba na so ya takura mana, mu kaɗai za mu yi zaman mu shine take. Mama ta kalle ta ta ce, auta, yanzu banda abinki ya za a yi ki ce ta kori jikanta? Ni wallahi maganan naki ma ka in wannan magana ne aiki na zan je ne, ba a shiga tsakaninki da goggonki. An jima ma za ku shirya ku bani kunya. Ta miƙe ta yi tafiyanta tana murmushi ta ce, Allah kenan. Allah ya haɗa Goggo da Besha, wadda cikinsu ma babu wadda zai iya rintsawa ba tare da ya ga ɗayansu ba. Na san an jima ko dai ta je ko kuma goggon ta biyo ta su shirya. Shakuwar da ke tsakaninsu har ya ɓaci. Mama duk tunanin da take yin na a ranta ne. A ɓangaren Goggo shi Goggo ko shiru da ta ji ƙarfe 5 dai bata ga Besha ta zo ba, duk ta bi ta damu ta ce, Allah sarki, na san fushi take da ni, bare na je na yi bikonta. Tashi ta yi ta ɗauki mayafinta tana ƙoƙarin sawa ne Bashir ya shigo ya ce, ha'a, sai ina kuma Goggo? Ta ce, zan je na yi bikon ‘yata da kuka da kama na kuka ɓata ma rai. Ya wani ɗaure fuska kamar da gaske ya ce mata, Allah me haka ne ɗaure fuska? Eh to shikenan, mu je na raka ki. Kamar gaske, Allah ya raka taki gona. Ya juya ya tafi ɗakin shi. A zuciyar shi kuma yana murna domin shi har ga Allah yarinyar nan ta burge shi ba kaɗan ba, kawai rashin kunyanta ne yasa ya dake ta. Tuntuni yana ƙofar gidansu shi da Hamma suna hira, yana so ya ga ko da giftawanta ne, amma bai ga fitar ta ba. Da ya gaji ne suka yi sallama da Hamma ya dawo, sai kuma gashi ya ji daɗi tun da Goggo za ta je bikonta. Allah sarki. Goggo tana shiga gidan da sallamar ta, Besha ta tashi ta juya mata baya tana, ni kar ki mini magana, ba ruwana da ke, mun ɓata. Mama na gefe tana dariya ta ce, o o o, Goggo, yau dai mun gan ku a rana. Goggo ta harare ta da sigan wasa ta koma kan Besha. Haba Besha na, zo mu je gidana, ki yi haƙuri. Masu lalube za su yi su bari mu tafi gidana ko mu je mu sa labule, kin ji? Ni ba za ni ba, sai dai in je kankin na tafi. Goggo ta ƙara maraicewa har da rage murya ta ce, haba Besha, ki yi haƙuri ki bari yayi sati 2 kacal. Sati 2 zai yana yin sati 2 sai mu kore shi, ni da kaina ma zan kore shi, ba zan yadda ya wuce sati 2 ba. Sati 2 kuma gaskiya sati 2 yayi yawa. Ta ce, haba Besha, to ki yi haƙuri yayi sati 2, kin ji? Yar albarka, Allah nuna mini aurenki. Lallai kan zan yi bidiri har ma na ɗauko bar mana coge, zan kira ta ta mana kiɗan ƙwarya, na zo na taka mu je gidanki. Yanzu tashi mu tafi, kin ga ko za mu je in baki farin madara mai kyau, ke kaɗai zan bawa, ba zan bawa Bashir ba, kin ji? Kin san dai na fi son ki ko? Da Allah sarki. Da ƙyar ta lallaɓa ta suka tafi gidan. Suna kaiwa Goggo ta ɗauko ice cream ta bata tana sha suna hira. Goggo na ƙara lallaɓa ta. Bayan ta gama sha ta gyara wa Goggo gidanta, ta taimaka Ta gyara ko'ina, ta sha, ta sa turaren wuta, ta ce to. Ana sallan isha ta ce, "Goggo, zan tafi." Goggo ta ce, "To tsaya ki ci abinci mana." "A'a goggo, na ƙoshi." Madara mai sanyi ta ɗauko ta miƙa mata, ta fito. Tana kaiwa zaure ta hau tsaki kawai ta yi, ta ce, "Ka na ma manta ban karɓi tocila ba." Tana ƙoƙarin juyawa ta koma wurin goggo domin ta karɓi tocila ne ta ji an riƙe ta gam. Ta yi bala'in tsorata ba kaɗan ba. Tana ƙoƙarin ihu ya toshe mata baki. Lokacin ne ya kunna tocila, ta ga ashe jikan goggo ne. Ta ɗaura fuska, ya cire hannun shi daga bakinta, ta ce, "Malam, lafiya? Ni kike yi wa rashin kunya ko? Na wasa da ke ne?" Cikin fushi yake mata magana, sai kuma ta tsorata don kar ya ƙara dokanta, ta ce, "To ba na baka haƙuri ba kuma ai kai ne ma kake ce min tuluka, ba shi ne ba?" Ya ce, "To shi kenan, ai ba ƙarya ne ba, ke ba tuluka ba ce?" Maganar ta yi bala'in ɓata mata rai, har hawaye ya cika mata ido. Ta ce, "Ni ba tuluka ba ce, jikina daidai ni, ba ni da wani ƙiban da za a ce min tuluka ce." "To na ji ba ki da ƙiba, amma kin fi sa'o'inki na ƙauyen nan gaba ɗaya ƙiba. Kin ga kenan sai dai ke yadda kin dawo tuluka." A lokacin hawayen idanunta ya yi da saukowa daga idanunta, ya ce, "Duk ran da kika ƙara mini kallon banza sai na ɓata miki rai, mara kunya, fitsararriya kawai, tuluka." Ya hankaɗa ta, ta bugi bango, ta ɓare baki tana kuka. Goggo ta ji ihun Besha, dai maza ta fito tana ba Besha lafiya, dama baki tafi ba ne? Ta ganta tsugunne tana kuka, ta tattaɓa ta, lafiya? Ta ɗago ta ce, "Goggo, ba je kanki ba ne ya dake ni, ya kuma naushe ni a ciki na." Goggo ta rafka salati, haba dan Allah, yanzu Basiru ne ya miki haka? Ki haƙuri, zai gamu da ni, mu je na same shi. Ta sa ta a gaba har bakin ƙofan ɗakin shi. Goggo na cewa, "Basiru, oya fito, fito ka bata haƙuri, idan ba haka ba kuma wallahi zan saba maka, dan zaluncin nan yayi yawa, yarinya ƙarama zaka ringa duka har da naushi." Besha ta ce, "Goggo, har ma da murɗa min hannu." Goggo ta ce, "Asha, mu ga hannu, bai ji miki ciwo ba ko?" Yana ɗaki yana jin su, abin ma dariya ya bashi, ya banza da su. Goggo ta gama maganganu, ta lallaɓa Besha, ta bata biskit, ta tafi gida akan gobe zai gane kurensa. Zai gane kurensa. Yau dai kwana 3 Besha bata bari sun haɗu da Basiru ba, don ta san ta mai ƙarya, in ya kama ta za ta gane kurenta. Duk idan ta zo gidan tana cin sa'a baya nan, kuma har ta gama aikinta ta bar gidan ɗin baya nan. Yau dai tana zuwa suna hira da goggo, tana wanke wanke a tsakar gida kawai. Bayan ta gama ne wanke wanke, tana wanke tsakar gidan da ruwa. Goggo dama tana ɗaki zaune. Tsautsayi ne yasa goggo ta ce, "To bari dai na fito Besha na ga dai yadda tsakar gidan nan ya." Besha ta ce, "Goggo, ki zauna fa, idan na gama tsakar gidan nan ya bushe sai ki fito, sai ki fito, kar ki fito yanzu." Goggo ta ce dole sai ta fito ta gani. Kaman wasa wasa, abu kaman wasa, goggo na fitowa, tsantsi da tsantsin takalmin ɗan madinan da ke kafanta ya kwashe ta, ta yi wani mummunan faɗuwa, ji kake tim. Besha take ta wurgar da tsintsiyar da ke hannunta, ta yi wurin goggo tana kuka. "Goggo sannu, tashi don Allah, sai da na ce miki kar ki taho amma me?" Tana juyowa ta ga bakin goggo ya karkace, ko motsin kirki ba ta yi. Tana girgiza goggo tana, "Goggo, don Allah ki miƙe, goggo ki tashi." Ko motsawa ta kasa yi. A guje ta fita babu shiri ta waje tana kiran Bashir. Dama yau dai ta ji Hamma na faɗa wa mama zai kai jikan goggo rafi. Tana tuno da haka ta hanyar rafi a guje tana kuka, tana zuwa ta hango su suna zaune. Ta ƙariso tana kuka, ta faɗa jikin Bashir tana kuka mai ban tausayi. Jikin shi wani irin yanayi, ya ture ta ya ce, "Lafiya?" Ta ɗago jajayen idanunta ta ce, "Goggo ta faɗi, ta faɗi, ta mutu, ta mutu." Ba ta magana. Amma ya ce, "Wai me yasa baki da hankali ne Besha? Goggon ce ta mutu?" Ta ce, "Wallahi yayi ba ƙarya nake ba, ku zo mu je ku gani." A guje dukansu suka yi hanyar gida. Suna shiga gida suka ga goggo a ƙasa. A guje Bashir ya ƙarisa kanta, ya biya ruɗe, ce, "Goggo, don Allah kar ki mutu, goggo kar ki mutu, ki yi haƙuri, na fi so ki ga aure na tukunna, ina so ki ga aure na har ki ga tattaɓa kunnenki, don Allah." Kuka yake yi ba kaɗan ba, ya ruɗe. Besha ma na kuka tana gefe, sai rusar kuka take. Ya Hamma ne kawai can ya lura kaman ƙirjinta na bugawa, ya maza ya ƙarisa wajen ya taɓa ƙirjinta ya ce, "A'a kai, bata mutu ba fa, da ranta, goggo na da ranta."
Allah sarki, su Goggo an ji jiki. Da sauri Bashir ya tashi, shi ma ya taɓa ƙirjinta ya ji da numfashi, ya maza ya ciro wayan shi daga aljihu ya dialing na namban Dad. Ringing ɗaya ya biyo ya ɗauka. "Hello my son, soja na, ya kake?" Ya ce, "Daddy, ba lafiya." Dad ya ce, "Me ya faru?" Da muryar kuka ya ce, "Daddy, Goggo ta faɗi a ƙasa kuma tamkar ta mutu. Ina ga kuma ina tsoron kamar ta samu matsala na mutuwan ɓarin jiki." Daddy ya ma ɗan shi cikin ruɗewa ya ce, "Maza maza sata a mota ka shigo da ita Kano yanzu nan ne, kuma zan je asibiti na yi ma likitoci magana, muna jiran ko." Ce, "Okay Dad." Ya kashe waya, ya tashi ya buɗe garejin gidan ya fito da mota. Shi da Hamma suka cicciɓi Goggo suka kai ta cikin mota. Besha ita ma ta fito wai za ta bi su, amma ya ce babu inda za a je da ita. Ta durƙusa tana wani irin kuka mai tausayi tamkar za ta mutu. Ta ba wa Bashir tausayi, amma haka za ta haƙura, asibiti ba wurin zuwan yara ba ne. Suka shige mota suka ɗauki hanya sai garin Kanon Dabo. Besha ta sha kuka tamkar ranta zai fita, ta miƙe ta tafi gida tana kuka tana ziga. Mama ta yi ta fito a ruɗe tana tambaya, "Lafiya auta?" Ta ce, "Mama, goggo, goggo, goggo." Mama ta ce, "Me ya sami goggon?" Ta ce faɗuwa ta yi kamar ta mutu, amma jikanta da Amma sun sa ta a mota sun yi asibiti da ita Kano, shine suka ƙi zuwa da ni. Tana magana tana kuka. Mama ta jawo ta jikinta tana lallashin ta, "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, za ta warke, ki daina kukan nan, kar ki ji kar kanki ya zo yana ciwo, jikin ki ya zafi, kin je ki mata addu'a za ta warke." Tana kuka ta ce, "Mama, in goggo ta mutu ban san yadda zan yi ba, ina son ta sosai mama." Mama ta ci gaba da lallashin ta, ba za ta mutu ba. Bangaren su Bashir kuwa suna kan kaiwa asibiti aka karɓi goggo, likitoci suka dukufa a kanta ana ceto lafiyanta. Hakan bai samu ba, goggo ta riga ta samu paralyze. Wani doctor abokin Dad ya fito ya ce, "Ku biyo ni office." Su uku, amma Bashir da Dad suka je office. Likita ya ce, "Ku yi haƙuri, ta riga ta samu mutuwar ɓarin jiki, amma insha Allahu za mu iya bakin ƙoƙarinmu don ganin ta samu lafiya." Daddy zaman dirshin ya yi a ƙasa yana hawaye, ya yi bala'in jin damuwa domin yana matuƙar son tsohuwan nan nashi. Bashir da Hamma ne suka sa baki. Sai bayan kwanaki 3 goggo ta farka, aka samu ci gaba domin tana farkawa ta farka tana magana. A hankali Daddy ya fara gani, Daddy ne ya fara gani, ya yi maza ya ƙariso kusa da ita yana yi mata, "Kin tashi? Me zaki ci? Ya jiki? Me yake damun ki? Akwai inda ke miki ciwo?" Duk tambayoyin nan dai yana mata abubuwa bata bashi amsa ba. Buɗan bakinta ta ce musu, "Ina Besha? Umaru, ina Besha? A kawo mini Besha." A ruɗe ce, "Mama, wace ce ita?" Daga nan bata ƙara magana ba, ta fara wani irin motsi. Da gudu ya kira likita aka zo, likita ya duba goggo, ta ƙara magana ta ce, "A kawo mini Besha." Daidai lokacin Bashir da Hamma suka shigo ɗakin da murna. Bashir ya je kusa da ita ya ce, "Goggo, Besha kike son gani?" Ta ce, ya ce, "To bari mu je mu tawo miki da ita ne da Hamma mu ka miki ita." Ta ce, "To amma ki ci gaba ki ci abinci ko?" Ya cira waya ya kira mom ya ce, "Mom, goggo ta tashi, a kawo abinci." Ta yi murna ta ce, "Ga ta nan zuwa." Suka yi sallama suka tafi ɗauko Besha daga ƙauye. Wa ya ga su Besha a birni? Wai wai wai, zi baby. Jikin Besha zafi yayi sosai, ba ta da lafiya ba kaɗan ba. Mama ma sun ƙi yarda a kai ta asibiti, su dai damuwansu a kai ta ta ga goggo damuwanta, amma baba da mama sun ƙi yarda a kai ta ta ga goggo. Baba ya ce Hamma ba zai je ba don yana so ya raka shi kasuwa. Daga Besha sai Bashir, mama da baba da Hamma ne suka rako su har wajen mota. Jikin Besha har rawa yake. Mama ta ce, "Ko dai za a fasa tafiya ne?" Bashir ya ce, "Mama, asibiti za mu, ita ma za a duba ta, maganin a bata magani." Baba ya ce, "Haka ne, to Allah ya kiyaye hanya, sai ku gaida goggo, Allah ya ƙara sauƙi." Daga nan suka ɗauki hanya. Besha ta yi shiru ta kulle idanunta. Bashir yana tuƙi yana kallon ta, can ya ce mata, "Kina buƙatar wani abin da zaki ci ne?" Ta ƙara kulle idanunta. A haka bacci ya ɗauke ta. Bashir yana kallon ta, yarinyar nan tana matuƙar burge shi sosai, ga leɓɓanta very pink kuma ƴan ƙanana jajaye. Zuciyar shi ya ce, "Ko dai son ta kake?" Ya ba wa kanshi amsa, "Haba dai, me zan ci a jikin wannan yar mai tsitsilar yarinya? Haba da Allah." Can kuma ya ce, "But ai tana da quality ɗin da ya kamata sosai sosai, but she have the quality of the woman I love." To menene? Tana da hips, one thing da yake matuƙar so, in ga ta da ƙirjin nan nata a cike daidai.
Gashi dai komai ta haɗa, duk da dai har yanzu yarinya ce, bai hana kuma a gadirin da Allah ya yi mata ba. Ga hanci, ga ido, ga uwa uba gashi, ga dimple duk size biyun nan waɗanda suke lotsawa can ciki, gwanin ban sha'awa. Shi kaɗai yana tuƙi yana tunani, amma ya ƙi yadda santa yake yi. To ni kuwa mai nishaɗantar da ku cewa nake yi, a yi dai mu gani, mu je dai zuwa. A daidai lokacin da suka shigo garin Kano, zazzaɓin jikinta ya sauka, yanzu jikin ba zafi, amma me kuma sai kawai ta ji baƙon yanayi. Baƙon watanta ya ziyarce ta, ta ji alamun yanayin a jikinta, duk sai ta dibirbirce, bata san yadda za ta yi ta faɗa wa Bashir ba. Kunya take ji sosai, tana tsoro kar ta ɓata mishi mota ko kuma ta ɓata mishi rai. Duk tsoro tsoronta take ji, tsoro take ji. Zufa ne fara keto mata. Bashir na tuƙin shi bai lura da ita ba, ta ba shi tausayi. Can ya juyo kalle ta, ya ga kamar tana cikin damuwa, gashi tana zufa. Ya ɗaure fuska ya ce, "Beshi, lafiya kike zufa haka, ko jikin ne?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "Okay, to ba damuwa." Ya ci gaba da tuƙi. Can dai da ta gaba babu sarki sai Allah, gashi ta je jikinta na ɓaci, duk ta jike, sai ya sa ta yi masa magana a hankali, ta ce, "Jikin goggo, ya jikin goggo?" Ya juyo ya kalle ta, ya ɗaure fuska ya ce, "Jikan goggo, ya jikin goggon ɗin?" Ya juyo ya kalle ta, ransa a ɓace, ya ce, "Sunana Uncle Bashir, daga yau ba jikan goggo za ki riƙa ce mini ba, kin ji, Angel Bashir?" Yanda ta kira ne ya bashi dariya, sai da ya murmushe ce, "Lafiya, ina jinki." Shiru, ya gane abin da ke damunta, ya faka mota gefen hanya, ya kalle ta, "Menene?" Ta fara ƙoƙarin kuka, ta ce masa mm, mm. Ya kalle ta sai ya ce, "Ki faɗa mana." Ta fara hawaye. Can sai ya ce, "Baƙon wata ne ya zo ko?" Ta dukar da kai ƙasa, bata ce komai ba. Ce, "To yanzu mu je na kai ki gidanmu sai ki gyara." Ta ce, "To." Suna zuwa gida ya tsaya a hanya, ya mata abin da ya kamata na sayayya, ya saya mata da fat da komai, suka yi gida. Besha baki buɗe ta ga komai, ta ga aljannar duniya. Ya ce, "Mu shiga daga ciki." Ya kai ta size ɗin momi ya kulle, ya ce maybe tana asibiti a kulle. Ya kawo ta size ɗin shi, ta shige ɗaki, ta ga katon hoton shi a jikin bango da kayan sojoji. Ta tsaya ta kura ma hoton ido. Ya kalle ta ya ce, "Lafiya kike kallon hotona? Kina mamaki ni soja ne ko? Gashi kin gama mini rashin kunya, yau dubunki ta cika, amma fa ki fara zuwa ki gyara kanki tukun, sai mu je mu yi abin da za mu yi. Ba da dadewa ba zan miki hukunci." Ta fara kuka tana cewa, "Angel Bashir, Angel Bashir, dan Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba, na tuba, dan Allah kar ka mini muguntan sojoji." Abin sai ya bashi dariya, amma hakan ɗin sai ya ɗaure fuska ya ce, "To mu je bayi na nuna miki." Ya kai ta bayi, ya gwada mata yadda ake amfani da komai, ya fito kawo mata abinci. Tana fitowa ta fara gyara jikinta, sannan ta gama komai, ta shafa mai, ta zauna ɗaure da tawul, ta ɗaura ɗan kwali a kwankwaso, ta sa brazier ta juyo ta ɗauki riga, shikenan. Shi kuma Bashir ya shigo ɗaki yana ɗauke da abinci. Sake baki yana kallon ta, ta yi maza ta tsugunna tana kare ƙirjinta. Ya ce, "A'a, yi haƙuri, ai na zaci kin gama ne." Ya fita, ta tashi ta ƙarisa sa kaya, ta ɗauki abinci ta ci ta ƙoshi dam. Kayan da ta sa sun yi matuƙar karɓanta. Doguwar riga ne ya kama ta, ya kama ta daidai, ta yafa gele, shape ɗinta Coca-Cola ya fito. Cikin kayan nan ta yi kyau sosai. Abinku da yar duma-duma tuni ta fito a falon nan. Ta dokar da kai domin yanzu tsoro yake bata, sai kawai ta kasa wani abu. Ta ƙosa su je wurin goggonta. Ya ce, "Kin shirya ne?" Ta ɗaga kai, ce, "To mu je." Ta shiga gaba yana bayanta. Kawai haɗe yawo yake yi yadda mazaunanta suke juyawa. Yarinya ƙarama amma sai baiwa. Ya fito suka shige mota suka yi asibiti. Suna kaiwa goggo na bacci, Daddy da mom duk suna zaune. Ta faɗo jikin goggo tana kuka tana, "Goggo, gani na zo." Dad ya yi gyaran murya ya ce ma Bashir, "Soja na, wannan beshan goggo ne?" Ya ce, "Eh." Lokacin ta lura da su Dad, har ƙasa ta tsugunna ta gaishe su. Daddy ya amsa da fara'a. Kallo ɗaya mom ta yi mata ta ɗauke kai. Ta lura da yadda Bashir ke kallonta, ita kuma ba za ta taɓa bari ɗanta ya auri wannan talakawa, ‘yar wannan talakawan ba. Dad ne ya ce, "Ana gaida ke baki amsa ba." Lokacin ne ta yatsa na fuska ta ce, "Lafiya, ya ƙauye?" Beshe ta ce, "Lafiya." A sanye ta miƙe. Ba Beshe kaɗai ba, har Bashir da Daddy ba su ji daɗin yadda mom ta bata amsa ba. A haka suka dinga zaman kurame da Daddy da Bashir suke ɗan hira. Ya ce ma Dad, "An kira ni, zan je na yi signing na komai, signing na paper na, za mu je training wadda Zai sa wadda duk ya samu zai zama general. Dadi ya murna, shi ma ya sa masa albarka. Haka zalika ma Beshi kam dai sai yanzu ta ƙara tabbatar da cewa shi soja ne, ta damu. Misalin ƙarfe 6 Goggo ta farka daga bacci tana kiran Beshi. A hankali Beshi ta taso ta zo ta riƙe ta tare da cewar, "Goggo na, gani nan, gani nan." Kowa kallon mu yake yayin kallon su yake, yayin da Dad yake jin daɗi a ran shi yadda yarinyar nan ke son mahaifiyar shi Besha. Ta dinga ba wa Goggo abinci a baki tana ci sosai. Haka ranar ita gaba ɗaya ta kula da Goggo, ita ce take zama da ita, a nan za ta kwana. Dad bai hana ba ya barta. Bashir ya yi musu sallama, wai gobe zai je barak, amma kuma ba zai daɗe ba zai dawo. Goggo ta ce, "To Allah ya kiyaye." Ce, "Amin." Ya kalli Besha ta wutsiyar ido, ya ga kanta a ƙasa, ya miƙe ya tafi. Allah sarki, a haka Besha take kula da Goggo, inda yanzu za mu ce alhamdulillah ta samu lafiya, don tana iya tafiya, amma ba sosai ba, don kaɗan kaɗan take yi tafiya, kaɗan taku 5, 6, tsanani 10 sai kawai ta gaji. Kwanaki 14 suka yi asibiti inda aka sallame su. Dad ya zo kai ta gida, sayas ɗin shi da Goggo daban ya ware mata a gidan shi. Dadi na bala'in son Besha, inda ya mata sayayya abubuwa da dama na sawa, kayan sawa, kayan makeup, man shafawa. Goggo na murna tana yi ma ɗan nan nata addu'a. Ita dai Besha ta ji daɗi don har da bebin roba irin ƙato wannan ya saya mata. Ranar da Besha ta yi sati 3 a gidan, da daddare Daɗi ya shigo duba Goggo. Besha ita kaɗai kallo take, Goggo na ciki. Ta yi maza ta tsugunna ta gaida Daɗi, ya amsa, ta je ta ɗebo ruwa ta kawo mishi ya sha. Ya ji daɗi ba kaɗan ba, a zuciyar shi yana addu'a, kai yarinyar nan akwai hankali, ina ma soja na zai aure ta. Muryanta ne ya ji tana cewa, "Daɗi, Goggo na ciki." Ya ce, "To bari na shiga na same ta." Ita dai Besha bata san me suke cewa ba, amma dai ta ga sun daɗe suna magana. Washe gari misalin ƙarfe 10 Besha na zaune tana yar da yar bebinta tana mata kitso, daga ita sai wata shara-sharan pink na rigan bacci, iya cinyanta ta tsaya, ana ganin komai na jikinta ma. Goggo ta yi da ita ta je ta yi wanka ta canza kaya, ta ƙi, wai sai ta gama yi wa bebinta kitso. Haka kawai ganin Angel Bashir ta yi cikin kayan sojojinta, kayan sojojin shi ya shigo ɗakin, wani bala'in tsoro ne ya kama ta ba kaɗan ba. Ta razana, ta sa wani uban ihu, ta hurgar da bebi, ta tashi za ta gudu, ya kamo ta ya fisgo ta da ƙarfi yana, "Ya haka ne tuluka, ina zaki kai, ina zaki?" Kawai gani ya ta suma a hannunsa. Ai kuwa ya tsorata sosai. Ta sume jikin shi. Allah dai ya sa akwai ruwa kan tebur, ya ɗauko shafa mata kan fuska. Ta miƙe tsaye tana kuka. Ya kalle ta, ya ga yadda abubuwan nan suke mishi hello hello, ji yake yi kamar ya taɓa su. Dariya. Goggo ta fito ta ce, "Lafiya Beshe ke ihu?" Turustai da ta ga Bashir a tsaye, ta ƙara kallon Beshe ta ce, "Me miki?" Tana kuka ta ce, "Ba shi ba ne ya sa kayan sojoji ba." Goggo ta ce, "To me ka zo, me ka zo? Ka zo ka tsoratar min da yarinya kenan? Ka san dai yarinyar nan tsoron sojoji take." Ya murmushe ce, "Goggo, duk ta gama tsoron sojan nan, kuma matar soja ce ita za ta zama nan gaba." Goggo ta balla masa harara. In dai Besha ita kan Beshi ai da gudu ta koma ɗaki tana cewa, "Ba zan taɓa auren soja ba, sojoji mugaye ne waɗanda ba su da imani, ba su dariya." Ya zo kusa da Goggo ce, "Goggo, ina so na auri Besha, don Allah ki taimaka mini." Goggo ta ce, "Ka san da yarinyar nan tana bala'in tsoron sojoji ko? Har kake magana ta zama matar soja, sojan ma kai wadda ba ku shiri." Ya maraice fuska ya ce, "Goggo, zan sa ta daina tsoro na, kuma na miki alkawari zan kula da ita da kyau, zan sa ta a makaranta ta yi ilimi, ta dawo cikakkiyar mace." Goggo ta ji daɗin maganar shi, ta ce, "Ni dai in dai ta ni ne, ina son Beshe ta aure ka, saboda na san halinka, ba za ka cutar da ita ba, amma ita nake ji ba ta son ka." Ya ce, "Goggo kenan, in dai wannan ne kar ki damu, ku bani lokaci da ita, zan koya mata sona." Goggo ta ce, "Shi kenan. Jiya babanka ya zo ya ce mini zai nema ma aurenta, yarinyan tana da hankali. Na ce mishi ya bari mu tambaye ka, amma gashi tun da yanzu ka zo ka ce kana son ta, shi kenan, ya zo da sauƙi. Jibi nake shirin komawa ƙauye, kaga sai a yi maganar ko?" Bashir ya ce, "Eh goggo, na ma fi so a sa rana kafin na tafi training jaje. Kinga idan na zama janaral shikenan, saboda da zaran mun gama ina dawowa za a ɗaura mana aure." Goggo ta ce, "Hakan za a yi, kar ka damu, bari babanka ya dawo a yi magana tashi sai mu yi magana. Allah ya ma albarka." Da daddare Goggo ta faɗa wa Dad yadda suka yi da Bashir, ya yi matuƙar murna, ce bari na je na faɗa wa maman shi saboda mu shirya duk tare, nake so mu je ƙauye. Ta ce to. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Matar Soja, littafi na ɗaya kuma babi na ɗaya. Alhamdulillah, duka duka nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya, sai dai in ce mu je zuwa a cikin babi na biyu kuma babi na ƙarshe cikin littafi na ɗaya. A gefe guda kuwa, Dadi ne ya shige ɗakin Mom da sallamar shi, tana kishingiɗe tana karanta jarida. Ya je ya zauna kusa da ita, ta gaida shi, ya amsa da murmushi, ya ce, "Hajiya, magana na zo mu yi da ke." Ta nitsu ta ce, "Ina jin ka, Alhaji." Ya gyaran murya ce, "Dama ina so na haɗa auren soja na ne da Besha, sai kuwa gashi sojan ɗin da kanshi ya ce yana son ta. To dama na zo ne na gaya miki ki shirya, jibi za mu je nema mishi auren ta wajen iyayenta. Ya ce yana so da zaran ya gama training a ɗaura musu aure. Za mu je nema mishi aurenta, yana so da zaran ya gama training a ɗaura musu aure." Mom kam ranta ya riga ya gama ɓaci, ta ce, "Alhaji, gaskiya ban ji daɗin maganan nan ba kwata-kwata. Ka san ni ma Hajiya Habiba alƙawarin na yi ma Hajiya Habiba alƙawarin Bashir zai auri ‘yarta Mubina. Mubina ta daɗe tana matuƙar son shi tuntuni, ta gama karatu, shi kaɗai take jira. Shi ne yanzu kuma za ka zo min da maganan nan, a gaskiya ba zai yiwu ba." Dadi ya kalle ta ya ce, "Hajiya kenan, inda soja na na son Mubina da tuntuni ya aure ta, amma baya son ta, kuma ma ai namiji mijin mata huɗu ne, duk ran da ya ra'ayin Mubina zai iya auren ta, amma a halin yanzu tun da dai ya ce ga wanda yake so, ba zan taɓa tirsasa shi ba. Ba ruwana da wani alƙawarin da kika yi can." Mom cikin tsawa ta ce, "Allah ya kyauta, yaro na ya auri jahila, ‘yar ƙauye wanda bata yi karatu ba, ga ‘yar birni wadda ta yi karatu a ƙasar waje ta waye, shine zai auri wannan wadda bata waye ba? Kai, ba zai yiwu ba." Dadi ya daka mata uban tsawa ce, "Ba shawaran ki na zo nema ba, ki gane ni ba mijinta ce ba ne. Umarni nake baki, na sanar miki ne saboda kasancewar ki uwa a gare shi. Amma da ba don haka ba, ba za ki san komai ba, sai dai ki ga ana yi sai an yi. To Besha da kike kira jahila, wata rana sai ta zama wani abu, wata rana sai ta taimake ki, kuma ki rubuta ki ajiye ko a kwakwalwanki ko a takarda ko a wani wuri ki ajiye shi, sai ta taimake ki." Ya tashi ya fita ran shi a ɓace, bar mata ɗaki a zuciye. Ita kuma mom nata tana ta bambami kawai, ranta duk a ɓace, ta ce, "Zan kuwa nuna na isa da ɗana in har ni na haife shi, sai ya auri Mubina." Ta bugi ƙirji ta yi tsaki ta tashi. Aikin banza, harara a duhu. Ni kuwa mai nishaɗantar da ku na murguɗa baki ne ma na ce ko a ruwana ba ruwana. Hakan nan lallai kam tana son dai ta kawo mana cikas, amma dai na san ba za ta yi nasara ba. A gefe guda kuwa, gari na wayewa, bayanan Dad suka shirya gaba ɗaya suka fice. Mom ta bayan Dad da Mom sun gama, ta aika wurin mai gidan, ta je ta kira mata, ta aika aka kira mata Bashir. Yana shigowa da sallamar shi ya zauna a ƙasa domin ya ga fuskar Mom ɗin a ɗaure. Mom ta yi gyaran murya ta ce, "Bashir, kai ne kace kana son Besha?" Ya ɗago kansa a hankali ya kalle ta ya ce, "Ƙwarai kuwa Mom, ni ne." Ta ce, "But amma ka san Mubina na son ka." Ya ce, "But Mom, I don't love Mubina. In fact, she is not my type." Mom ta ɗago ta doka mishi harara da wani uban tsawa ta ce, "I'm not asking you for your option. A matsayina na mahaifiyarka zan baka umarni ka je ka auri Mubina. Kuma ka tashi ka je ka ce wa babanka ba ka son auren Besha. A halin yanzu ka ce mishi kana son auren Mubina, in ya so ka aure su duka biyu rana ɗaya. Na ƙyale ka ka auri Besha saboda na san idan na haka zai zama na babbar matsala in na hana ka aurenta. Ni da babanka zai zama mana tashin hankali. Kana ji na ko? Kuma ka je gidan su Mubina yau ku gaisa." Ya ɗaga idanun shi da suka yi ja ya ce, "To Mom, na ji. Ka tashi ka tafi yanzun nan, ka je ka abin da na saka." Ya miƙe ya tafi yana kaiwa waje hanyar gadin domin ya san in ran shi ya ɓaci yana buƙatar ya sha iska, to san kawai zai tafi. Yana zuwa hango Besha tana wasa da ‘yar bebinta, gashi ta yi musu kitso ƙanana, gashi daga ita sai riga ƙanana da wandon jeans wadda ya mata kyau sun kama ta. Ya kalle ta for a long time yana murmushi.
Ya manta da baƙin cikin da mom ta sa shi, ko mai tuno ne ya maza juya tafi side ɗin Goggo. Ya same ta a zaune tana sauraron rediyo, ce, "Kakus, ya aka yi ne Kakus?" "Wani abu nake nema." "Me kake so?" Ya ɗan sosa kai, dan dama so nake be shi ta raka ni wani waje. Goggo ta ce mai, "Ka kula mini da ita dai, na gaya maka ba na son wasa ko? Kar ka mata komai, kana ji na?" Ya ce, "Okay." Ya tashi ya je ya shiga ɗaki ya ɗauko mata hijabin ta pink color da takalminta flat shoe, domin ya san in ya ce ta je ta ɗauko guduwa za ta yi. Yana kaiwa garden ɗin ya same ta, yana zuwa kuwa ta sa gudu, amma ina, ya kamo ta ya ɗaure fuska ya ce, "Ki sa wannan." Ya miƙa mata hijabi da takalmi, ta karɓa ta sa. Kawai ya riƙe hannunta suka tafi mota. Har ga Allah ta fara kuka tare da cewar, "Don Allah Angel Bashir, ban maka komai ba fa, ka yi haƙuri." Ya sa ta mota ya figi mota. Bai tsaya da ita ko ina ba sai wani ɗan ƙaramin gida mai kyau, ya yi kyau sosai. Ya ja hannunta suka shige. Sun kuka take sosai suka ciki gidan, ya jefa ta kan kujera ya kulle gida. Ta kulle idanunta gam tana kuka. "Wallahi Uncle Bashir." Ba fa Uncle Bashir take faɗa ba, kun san me take faɗa. "Ban ma komai ba, kuma wanda na maka daɗin ma ka ce ka yafe min." Kuka take idanta a rufe. Ya zauna akan kujeran da ke facing ɗinta, ya ɗaura ma kafar, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Yarinyar nan na matuƙar burge shi, yana son ta. Ina matuƙar burge shi. Har yanzu dai shi bai yarda son ta yake yi ba, kawai dai tana burge shi ne. Tsoronta da tsiwarta da yadda take komai da yadda take kukanta da kuma kalan jikinta, shi yasa ma zan aure ta, domin kawai in dinga kallon ta. Kun ji fa, wai saboda tsoronta, tsiwonta, yanayinta da kukanta da waye zai aure ta ya dinga kallon ta. To gare ku masu saurare. Ya daka mata tsawa, "Ke min shiru anan, kukanki yana damuna." Dama kuwa ta rufe bakin. Ya ce, "Buɗe idonki." Ta buɗe idanunta a hankali. Idan yadda ta yi mugun kaɗa shi ne ya ba shi sha'awa. Ya daure ya haɗe sha'awar shi, ya ce, "Ki nutsu, magana za mu yi." Ya ce, "Gobe za mu tafi ƙauyenku. In har mun je za a tambaye ki, za ki aure ni ko kuma kina so na? In kika sake kika ce a'a." Ya taso ya ƙariso kusa da ita ya tsaya ya ce, "Kalle ni." Ta ɗago ta kalle shi, ta ga ya riƙe wata ƙatuwar bindiga kamar ta kamar. "Na gaya miki, na gaya miki, in kika kuskura kika ce ba ki so na ko ba za ki aure ni ba ko, kin ga bindigan nan? A nan in har kika ce a'a, sai na harbe ki, kin mutu, dan ke matar soja ce, kina ji ko?" A firgice ta ce, "Eh wallahi Angel Bashir, na yarda, zan ce eh zan aure ka, don Allah kar ka harbe ni." Duk zufa take yi ba kaɗan ba. Ya kalle ta yadda ya ga yadda gashin goshinta suka kwanta lub-lub saboda zufan da ta yi, sai ta bashi sha'awa. Bai san lokacin da ya sa hannu ya cire hijabin da ke jikinta ba. Nan take jikinta ya fara rawa. Ta ce, "Angel Bashir, yi haƙuri, Allah zan aure ka, wallahi zan aure ka, amma yanzu mu tafi gida." Kaman ƙara ziga shi take, ya finciko ta nan take ya rungume ta ya ƙanƙame ta. Ya fara jin wani irin yanayi a jikin shi, ji yake yi kamar ya yi sex da ita, amma ba zai iya ba sai ta dawo halaliyan shi ita kaɗai. Kuka take yi. Can ya sake ta ya ce, "To sa hijabin ki mu tafi." Nan take ta ɗauko ta sa. Ya ce, "To ki daina kuka, za ki sha madara mai sanyi ko?" Da sauri ta ɗaga kai murmushi, ce, "To shikenan, ki bar kuka, mai bakin kwaɗayi kawai. Mu je na saya miki daga yau kuma sunan abin ice cream, kin ji?" Ya ce, "To faɗa na ji." Ta ce, "Am cream." "Ice cream na ce miki." Ta sake maimaitawa. Ya dariya cikin zuciyar shi tamkar zai fashe da dariya. Ya ja ta suka yi mota yana driving. Mom ta kira shi ta ce, "Kai fa take jira yanzu." Ya ce, "Wurin zan tafi ai, ina cikin mota ne." Ta ce, "To shikenan." Suna isa gidan su Mubina, ya ɗaga waya ya kira ta. Ta fito tana toni da ƙwarƙwasa tamkar zai bebi jirgin leda. Ya ja tsaki. Mubina dai doguwa ce, fara kyakkyawa. Akwai ƙari a jikin nan nata na farin ɗin, ba wai in fari ne mai kyau ba. Kana ganin farin kasan akwai ƙari. Ba ta da girman ƙirji sosai, hips ɗin ma dai Ba wani girma ne da shi ba, haka take, amma dai ta iya wanka da kwalliya da kissa. 'Yar gidan aminiyar Momi ce, ta yi karatu a US, ta gama ta dawo. Tun da ta dawo kuwa ta ɗaura ido a kan Bashir, ta ce ta gani tana so, gashi kuma soja yana tafi. Wayo Allah, soja. Abubuwa da dama ya ƙare mata kallo, tana bala'in san shi domin ta san ya haɗu ta ko'ina kuma zai mata abin da take so. Ta damu mom har tana faɗa wa Momi Bashir shine fa komai take so. Ta faɗa wa mominta, ta faɗa wa momin Bashir shi fa ba wani abu, shi take so. Tana fitowa, ya fito daga motan ya ce wa Besha ta zauna a ciki yana zuwa, ta ce to. Ta gaishe shi ya amsa, daga nan bai ƙara ce mata komai ba. Mubina ta hango Besha a mota ta ce, "Bashir, wace ce a cikin motarka?" Ya ce, "Oho, Besha ce, kishiyarki kenan ai, da ita zan haɗa na aure ku. Rana ɗaya zan aure ku." "To bari na kira ta mana." Ya mata alama ta fito. Ta fito ta tsugunna har ƙasa ta ce, "Anti, ina wuni?" Abin sai yawa Mubina daɗi domin daga gani za ta juya ta yadda take so, tana ganin gashi kuma yarinya ce, ba matsala. Ai wannan sai dai ta mata yadda take so, ba matsala ba ne in har zai aure ta. Domin kuwa ko mari ta yi mata ba za ta faɗa ba. Ba za ta kula ba. Ta kalle ta da murmushi ta ce, "Tashi mana, lafiya lau. Ya kika?" Ta ce, "Lafiya." Bashir ya ce, "To shikenan, koma mota." Da sauri ta juya ta koma, ta kalli Bashir ta ce, "Wannan ce kishiyar tawa, amma na ga kamar tana tsoron ka sosai." Ya ce, "Babu ruwanki da wannan, haka na gani kuma nake son ta." Haka suka yi hira, yana ta gwasale ta, duk abin da ta kawo sai ya gwasale ta. Daga baya ce, "To shikenan, sai ki tashi ki bani wuri, zan tafi, a gaida yan gida." Ta yi mugu razana, gashi tana matuƙar son shi, ko me zai mata oho, bata damu ba. Ranan dai kwanan farin ciki ta yi wai dan ya zo hira wajenta. Washe gari da aka kama hanyar ƙauye, Dad da Mom da Besha suna kaiwa ƙauye lafiya. Besha sai murna take, da gudu ta je ta rungume mama, ta rungume baba shi ma kuwa, sannan ta je ta kama yaya Hamma. Inda aka yi musu shimfiɗa na ƙatuwar tabarma a tsakar gida, Momi sai yatsi na fuska take yi. Daɗi ya juyo ɓalla mata wani uban harara, daga nan ta koma nutsuwanta domin ta san ba wasa maja. Bayan an ci an sha ne Besha ta miƙe ta ce, "Mama, zan je gidan ƙawata." Mama ta ce, "Ina gidan Nana? Kullum sai ta zo ta ce kin dawo, je ki." Gwaggo ta ce, "A'a, banda faɗa dai." Da gudu ta wuce ta tafi. Bayan fitar ta Besha ne Daɗi ya gyaran murya ce, "Malam Usaini, mun zo ne da ƙoƙon baranmu, ɗanmu Bashir yana neman auren ‘yarka Besha." Ai Hamma na jin haka yayi mugun farin ciki, ya gode wa Allah, ya yaba wa haka da ya ba wa ƙanwar shi miji na gari kuma abokin shi. Baba ya gyaran murya ce, "Alhaji, zan kira ta na tambaye ta, idan ta amince na baku, domin goggo ta fi ƙarfin komai a wajenmu, ta nuna mana komai, ta mana halacci, ta so Besha, mu ma haka za mu nuna mazikanta so da ƙauna ta hanyar bashi auren Besha." Ya ce, "Amma ka kira mini ita." Ya miƙe ya tafi, nan da nan suka shigo tare. Baba ya ce, "Zauna." Ta zauna. Ya ce mata, "Kina son Bashir? Kin yarda kina son shi kuma zaki aure shi?" Ta juya ta kalle shi, shi kuma ya ɗauke kanshi daga kanta. Nan take ta dawo da kallonta kan abbanta, a hankali ta ce, "Eh, zan aure shi, abba." Ai take ta tashi da gudu ta yi ɗaki, gaba ɗaya sai da suka sa dariya. Baba ya ce, "To alhamdulillah, komai ya zo da sauƙi tun da dai ta amince, a sa rana." Daɗi ya ce, "Soja na, ya kake so a sa ranan?" Ya ce, "Daɗi, ina buƙata ne lokacin da aka naɗa ni general, nan da wata 6 kenan za a sa rana, wata 7 kenan nake so sai a sa ranan, domin nan ran bayan wata 6 ne za a rantsar da mu, kaga daga a rantsar wata 1 na gaba sai a yi kenan, sai a gama." Daga nan suka yi hamdala aka tsaye da rana. Mom bata ce uffan ba. Mama ta lura kamar mom ɗin ba ta son abin, sai ta share zancen kawai ta bari a ranta. Besha tana tafiya gidan su Nana tana kuka. Nana ta ce, "Lafiya Besha?" Ta ce, "Aure fa za a yi min, kuma fa soja ne, jikan goggo, ni wallahi ba na son shi." Nana ta ce, "Besha kenan, ke dai wawuya ce, ke da zaki je birni ki ji daɗi abinki, ga farar madara mai sanyi, ga motoci ta inda ni ne wallahi ta gudu zan so shi, kuma wallahi jikan goggo fa yaro mai kirki, duk lokacin da ya zo sai ta raba mana kuɗi fa."
Besha ta ce, "To ai soja ne, kuma sojoji mugaye ne, ba su da imani, tsoro nake. Yaya Hamma ya taɓa ce mini alluran sojoji in ta tashi hauka suke yi. Ni inda ba soja ba ne zan so shiga shi, kuma kyakkyawa kamar bature." Nana ta ce, "Ki yi haƙuri, haka ke ma za ki zama matar soja mai tsoron soja." Kai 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 kai. To lallai kam. Da sallamar shi ya shige ɗakin Dad ya zauna. Kai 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 kai, an yi kuskure, ba haka ba ne. Beshi ta ɗaka mata duka tana, "Wallahi wallahi ban son, bana so." Ita ma ta rama. A haka dai suka yi ta doke doke har suka yi ta wasa, har ta ma manta ɓacin ran da ita ma ta bar gida da shi. Sai dab da magariba tana kaiwa gida ta ga sun riga sun tafi. Ga uban tulun goro da su sweet da waye a ɗaki. Ta ce, "Mama, wannan nawa ne? Ta sa rana ne ko?" Ta wuce ɗaki ta ɗauki abin da za ta ɗauka, ba ta ce komai ba. A ɓangaren su Bashir kuwa, yana cikin tsaka mai wuya, ya rasa yadda zai iya faɗa wa Daddy zancen Mubina. Gashi mom ta takura mishi gobe za su tafi Jaji training. Mom ta ce dole sai ya tinkari Daddy da maganar a yau. Da sallamar shi zai ɗakin daddyn shi ya zauna kusa da kafan Daddy, ya yi garan murya ya shiru. Bayan ya gaida shi, Daddy ya lura da abin da yake so ya faɗa, ya kalle shi ya ce, "Lafiya dai? Akwai abin da kake buƙata ne?" Ya so su ya ce, "Daddy, dama na ga Mubina ne tana so na, gashi kuma ta daɗe tana zaman jira na, shine nake so a haɗa auren nan nasu, zan aure su duka biyu rana ɗaya." Yana magana muryar shi ƙasa ƙasa. Daddy ya kalle shi ya so kai ya ce, "Bashir." Sai da ya ji wani irin yanayi har ran shi har kwakwalwan shi, ba kasafai Daddy yake kiran sunan shi ba. Haka ne abu soja na. Ya ce, "Na'am Dad." "Ka dai san yadda auren mata biyu yake ko? Gashi kuma kai yaro ne, zaka iya adalci kuwa? Ina matuƙar tsoro kar ka saba wa ubangijinka, Bashir." Murya a ƙasa ƙasa ya ce, "Daddy, zan yi bakin ƙoƙari na, fata na Allah ya min jagoranci." Daddy ya kalle shi, "Shikenan, ba zan taɓa hana ka ba haɗa sunna ba. Ina alfahari da kai ɗana, Allah ya baka iko riƙe su, Allah ya maka albarka." Ce, "Amin Daddy." Ya tashi ya tafi. Har ya kai bakin ƙofa kuwa ya dawo da gudu ya rungume daddyn shi ya ce, "Dad, I love you, I love you very much." Daddy ya ce, "I love you too, my son." Hawaye ne ya sauko daga idanun shi and say, "Daddy, and I'm proud to you as a father. You are the best dad in the world." Daddy ya ɗago shi ya share mishi hawaye ya ce, "I love you more, my soldier na. Je ka kwanta ka huta, gobe ka tashi ka hau hanya da wuri." Ya tafi. Daddy ya girgiza kai ya ce, "Na san mamanka ne ta yi wani abu, dole ita za ta yi, mamanka ne have something to do with this, amma babu komai, lokacinta ne, ta yi abin da take so, komai zai daidaita ai. Hausawa sun ce kwanci tashi asaran mai rai, komai zai zo a hankali." Yau dai ta kasance ranar fatin su Bashir, inda sun zama general. Idan kun ga yadda yayi kyau ba kaɗan ba, yadda kuka san ba training wahala ya je yi ba, yayi wani firi, yayi fresh, yayi lub lub da shi, ya ƙara cika, gashi ya zama babu abin da ke damun shi irin aure. Don kullum yana mafarki, in yayi mafarki yana sex da Besha, haba, haka zai waye gari ya gan shi very wani yanayi. Yayi wanka kafin yayi sallah, haka yayi kyau cikin kayan sojoji da ya sa, domin yau za a yi mishi komai nashi, inda aka sa mishi tambarin shi na zama general. Gashin bakin nan nashi har wani sheƙi yake, ga wasu saje da ya ƙara ajiyewa masu kyau a fuskan nan nashi. Ka tabarkalla. Sai Mubina, shi yasa Mubina ta mutu mishi ba kaɗan kaɗan ba, amma fa dan kyan shi bai kai baban Shukur ba. Ana gama fati aka ɗunguma aka koma gida, da yake har Goggo da Hamma sun zo sun yi Beshe ta je ta ce in dan za ta ga sojoji da yawa, haka suka bar ta suka taho. A wannan lokacin Daddy ya ba wa Hamma aiki a kamfanin su, ya sama mishi admission a nan garin a BUK, ya koma makaranta da yake dama. Besha ma an yi komai, ta tsaya a firamare ne bata ci gaba ba, inda kawai Murna ba kaɗan ba, ya yi godiya sosai. Bashir ma ya ji daɗin abin da da yawa abokin shi, inda ya yi godiya ba kaɗan ba. Bashir yana da aiki, yana ɗaki ya kasa bacci, tunani yake me yasa mom za ta sa shi dole ya auri Mubina. Mubina fa ta wuce ma misalin shi, hasali ma ba ta da abin da yake so a jikin ya mace, gwara ma Beshe, duk da dai ba son ta yake ba, amma tana da komai kuma tana da quality yadda ya kamata. Yarinyan tana da diri, ga ƙirji kaman babban mace, at least ma za a more rayuwa da ita sosai. Yarinyan nan akwai kayan alatu a jikinta da kayan more rayuwa. Ban da ra'ayin mata biyu. Haka ya dinga tunani har bacci ya awon gaba da shi. Washe gari da safe ya ɗauki hanyar Kedi bayan ya yi sallama da kowa. Tun da ya je kusan kullum Mubina na kiran shi a waya su yi hira. Tun baya mata magana har ya ɗan saki jiki sosai suna hira da ita daidai. Amma leji yake yi domin ita ba ra'ayin shi bace, ra'ayin maman shi. To alhamdulillah. Inda ni ma duka duka a nan nake cewa na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba ƙarshen babi na biyu kuma ƙarshen littafi na ɗaya. Yau dai kun ji labarin namu babi biyu ne, ba babi uku kamar yadda muka saba ba. To alhamdulillah, nan zan dakata cikin littafi na ɗaya. Sai dai ku yi min uzuri mu je zuwa a cikin littafi na biyu wadda tare suke don jin yadda za ta kasance. Kada ku manta da littafin da muke, Matar Soja.